Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amatullah da ke zaune a falo ta yi musu sannu da zuwa. Yauwa ya ce haɗi da shigewa cikin ɗaki ya shimfiɗa ta. Bayan ta kwanta ne ya je ya ɗebo mata ruwa ya ajiye haɗi da ledar magani a kan side drawer da ke gefen gadon ba tare da ya mata magana ba ya fita zuwa falo. Yana zuwa falo ya ce wa Amatullah ta je gida sai ya zo. Ba tare da musu ba ta ɗauki gyalenta suka yi sallama. Bayan ta fita ne ya zauna a kan kushin ya yi shiru, tunani kala-kala yake yi yadda zai yi da Zainab. Bayan Zahraddeen ya fita da Zainab ta miƙe ta ɗauki magungunan ta sha sannan ta koma ta kwanta. Amatullah na isa gida suka yi karo da Abba zai koma kasuwa. Amatullah ta ce sannu Abba. Yauwa sannu Amatullah, ya mai jikin? Jiki da sauƙi. I sun dawo shi ya sa ma na dawo gida. Ina shi yayan naki? Na bar shi a gidan shi ne ma ya ce na dawo gida haka. Hmm. Amatullah kenan, komawa zaki, ina so ki zauna da su zuwa ɗan wani lokaci kin ji? To babu damuwa Abba, bari na shiga ciki na ɗauko kayana. To yi maza saboda sai na sauke ki sannan na ƙarasa kasuwa. A gurguje Amatullah ta shiga ciki, ko da Hajiya ta ga tana ɗibar kayanta, tambayar ta ta yi. Amatullah ta sanar da ita yadda suke da Abba. Hajiya bata Musa ba saboda hakan ma yi mata daɗi saboda ko ba komai ta hakan ne za su samu wasu labaran abin da ke tafiya. Zahraddeen yana kwance Amatullah ta yi sallama ta shiga ciki, ganin da jakar kaya ya sa shi tambayar lafiya. Abba ne ya ce na dawo nan saboda na taya ku aiki. Kawai ya ce haɗi da nuna mata extra room ɗin da yake kwana. Amatullah tana ajiye jakar ta fito. Zahraddeen ya ce je ki kicin ki mana abinci. To ta ce sannan ta shige. Amatullah na gama abinci ta haɗa masu gu ɗaya ta kai musu dining. Zahraddeen ya rasa yadda zai yi saboda ba za ta iya fitowa ba, dole ya sa shi tafiya ɗakin. Ya kamo ta zuwa dining ya zaunar da ita. Amatullah ce ta zuba musu sannan ta zuba nata suka ci. Kaɗan kawai Zainab ta ci ta ce ta ƙoshi. Bayan sun gama ne ya ɗauke ta ya maida ta ɗakin ta kwanta. Da dare kuwa Zahraddeen ya rasa yadda zai yi saboda yau akwai Amatullah a gidan. Babu damar raba ɗaki. A dole ɗakin Zainab ya je kwanciya amma kowa ya juya wa ɗan uwan shi baya. Babu wanda yake tanka wa ɗan uwansa. Zainab da magagin bacci cikin dare ta ɗauki hannu ta ɗora wa Zahraddeen a jiki, da sauri ya cire. Can anjima ta sake kwashe ƙafa ta ɗora a kan cinyoyinsa. A lokacin bacci ya riga ya kama shi, ko da zai farka ganin ƙafar Zainab ya ɗore a kan cinyarsa, da sauri ya sake cirewa haɗi da tsaki. Ita ma tsaki ta suka sake juya wa junansu baya. Bacci na sake ɗaukar ta ci gaba daga inda ta tsaya. Ganin haka ɗauka yayi ya bar gadon ya koma kan kushin. Ganin Zahraddeen ya sauka ya bar mata gadon, buɗe ƙafa ta ta barbaje yana kallon ta ya ci gaba da baccinsa. Da asuba babu yadda Zahraddeen bai yi da Zainab ba akan ta yi tafiya amma ta ƙi ta ɗaga. Yana ce sai ta yi tafiya ta sa kuka. Ganin kukan da take yi ne ya ƙara jin haushinta, dole ya sa shi ɗaukar ta zuwa toilet ta yi alwala. Tana gamawa ya sake ɗaukar ta zuwa bedroom ya shimfiɗa sallaya haɗi da wurga mata hijab. Sannan ya je nasa alwala ya zo suka jera suka yi sallah. Da safe duk da ta samu sauƙi amma ta ƙi nuna masa, sai ma wani ƙara narkewa da ta yi. Amatullah ce ta haɗa musu abin breakfast ta kai dining. Ganin Zainab bata fito ba ya sa Amatullah cewa yaya ko dai za a bi ta da shi ne ɗakin. Shiru ya bai tanka ba sai da Amatullah ta ƙara magana sannan ya ce ito. Ɗibawa ta cikin plate sannan ta haɗa tea ta ɗauka har ta kama hanya. Zahraddeen ya ce kawo na kai mata. To yaya, tun da haka ne bari kawai na haɗa muku a tray ku je ku karya tare. Cikin zafin nama ta haɗa kayan gu ɗaya ta miƙa masa ya amsa ya shige ciki. Zainab na kwance Zahraddeen ya shigo, tana ganin shigowarsa da sauri ta rufe ido kamar mai bacci. Ajiyewa ya yi a gefe sannan ya ɗauki nasa ya koma kan kushin ya ci gaba da ci. Zainab na kallonsa ta juya masa baya, shi ma yana ganin haka ya ce idan kin ga dama ki tashi ki karya. Har ya ƙare Zainab bata tashi ba. Ba na son iskanci da rainin hankali malama. Idan za ki tashi ki tashi, na san ba bacci kike yi ba.
Sannan Zainab ta miƙe, already ya riga ya haɗa mata nata tea ɗin, ɗauka kawai ta yi ta sha. Tana gama sha ta ce, "Zo ka ɗauka, na gama." Sai da Zahraddeen ya kalla mata uban harara sannan ya ce, "Da uban wa kike yi?" Ba tare da ta tanka shi ba komawa ta yi cikin bargo ta kwanta haɗi da jan bargon ta rufe. Miƙewa ya ɗauki tire ɗin ya fita da shi, yana fita Zainab ta kwashe masa da dariya. Jin tafiyarsa yana dawowa ya sa ta komawa cikin bargo ta rufe. Shi ma yana shiga bai fita kanta ba, toilet ya shige ya wanka. Ya shirya ya fice zuwa gidan Hajiya. Kayan da ya cire wurwurgawa ya ko ta ina a ciki har da towel ɗin da ya goge jiki da shi ya fita ya tafiyar shi. Yana fita Zainab ta fito falo gun Amatullah suka zauna suna hirarsu. Duk da tana matsayin matar yayanta amma bai hana ta bata girmanta ba. Tunda ta san ba sa'ar ta bace, haka suka ci gaba da hirarsu. Kowa na ba wa kowa nasa girman. Zahraddeen yana shiga ɗakin Abba ya fara shiga suka gaisa, sannan ya yi ɗakin Hajiya ita ma suka gaisa. Haɗi da tambayar mai jiki, ta samu sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Sannan ya miƙe zuwa ɗakin Aisha, har ya ɗaura hannu a ƙofar zai tura kenan sai ga Abba. Da sauri Abba ya ce, "Ina za ka?" "Zan duba kwanan Aisha ne." "Lafiya ke ɓuya, ka san inda ba lafiya da mun sanar da kai ita. Da ka san da mun sanar da kai. Ita muna tare, juya ka koma gun ɗayar matarka ita da bata da kowa." "Amma Abba." "Amma me? Ka juya kawai ka koma, bana son musu." "Shikenan Abba." Har Zahraddeen ya juya Abba ya ce, "Son." "Na'am Abba." "Na haramta maka zuwa gidan nan har bayan sati 2, kuma ko a kasuwa bana son ganin ka." "Hmm" kawai ya ce sannan ya fita. Shi ma Abba ɗakin Hajiya ya shige, ashe duk maganar da Zahraddeen ke yi da Abba Aisha na maƙale jikin ƙofar. Tana ji. Wani irin baƙin ciki ya mata ƙululu ya tokare Aisha a zuciya. Zama ta bakin gado tana ajiyar zuciya. Su Zainab suna cikin hira jin shigowar Zahraddeen ya sa ta miƙewa a guje ta bar falon zuwa ɗaki. Amatullah da ke zaune kusa da ita har tsoro ya kama ta saboda ganin Zainab kawai ta yi tasa gudu. Amma ita bata ga abin gudu ba. Tana cikin hakan kenan Zahraddeen ya sallama ya shigo. A lokacin ne ta gano abin da Zainab ke wa gudu. Murmushi kawai ta haɗi da ce mai sannu da zuwa. Bai ƙarasa ciki ba, a falo ya zauna suka ci gaba da hirar da Amatullah. Zainab na ɗaki duk maganar da suke yi a kunnenta amma ta ƙi fitowa. Haka suka ci gaba da zama har tsawon sati 2. Zainab ba ta nuna masa ta warke ba duk da kwanciyar da suke yi a gu ɗaya, amma babu wani abin da ya shiga tsakaninsu. Dan shi Zahraddeen ɗin ma kusan kwana yake yi suna chat da Aisha. Da Zainab ta gano hakan, idan ta ga dare ya yi sai ta ƙi bacci, ko da ya yi mata magana ba ta kula shi. Ya yi magana har ya gaji ba za ta tanka masa ba. Ajiye wayar ya yi ya kwanta. Tun daga lokacin Zainab ta sa wa Zahraddeen ido ga duk chat ɗin ko kiraye-kirayen wayar da yake yi da Aisha. Babu arziki ya bari shi ma ya bari. Babu arziki ya bari shi ma ya bari ne ba don yana jin tsoronta ba, a'a. Sai don gudun kada su Abba su ji yana waya da Aisha kuma yana gidan Zainab. Da haka suka ci gaba da zama, ko da a kuskure Zahraddeen baya yarda ko da hannun Zainab ne ya taɓa. Idan ma suna kwance da ya lura tana da magagin bacci, fulo yake sawa a tsakiya ya jera su, a cewarsa ya yi katanga kenan a tsakaninsu. Duk da haka baya hana Zainab mugun bacci, ta kwashi ƙafa ta zuba masa, wasu lokutan kuma da gangan take yi saboda ya sauka ya bar mata gadon. Gashi Zahraddeen ya tsani kwanan kushin ko ƙasa, a duk ranar da ya kwana a kushin a takure yake saboda baya samun baccin kirki. Ranar da kuma ya ga ba zai iya ba dole a kushin zai kwana. Ganin hakan ya sa shi yanke shawara saboda ya gaji da abin da take masa. Cikin dare shi yasa yake kai 12 AM a falo. A cewarsa kallo yake, ita ma Amatullah ɗin da take tambayarsa shigewa take yi ta bar shi a gun. Yau ko da abu ya ishe ta allura ya samu ya ajiye saitin kansa, ya coka a katifa ta ƙasa ya kwanta kamar mai bacci. Duk a tunanin Zainab bacci ne saboda ta ga yadda ya barbaje ya buɗe ƙafa. Sai da ta ƙare kallon sannan a zuciyarta tana faɗin, don son banza a tunaninka ka ga gadon banza bari ka kashe ko, to wallahi mataki zan ɗauka.
Hayewa gadon ta sai da ta bashi minti 10 zuwa 20 a hankali ta buɗe ido. Ta leƙa sa, da ta ga dai kamar bacci yake shi ma a lokacin, rufe ido yana kiran ta zuba masa tana yana jiran ta zuba masa ƙafa. Ganin idonsa rufe sa Zainab murmushin keta, a hankali ta fara birgima, sannan ta kwashi ƙafa duka biyun ta zuba masa a fuska. Shi ma Zahraddeen da ke kwance murmushi ya sannan ya sa hannu a hankali ya zaro allura ya coka mata a daidai cinyarta da ƙarfi ya danna. Ihu Zainab ta sa tana kiran wayyo Allah na, na shiga uku, kunama, wallahi akwai kunama a gadon. Nan ihun da take yi ne ya sa Zahraddeen kunna light ɗin ɗakin. Zanin da Zainab ke ɗaure da shi babu arziki ta kwance ya faɗi ƙasa, tana birgimar kunama. Kallo ɗaya Zahraddeen ya Zainab, shi kansa bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba. Dariya sosai yake yi har da ƙwalla. Zainab da ke kuka tsayawa ta tana kallon sa, sai da ya yi dariya sosai sannan ya matse haɗe da cewa muguwa kawai, mutum na jin bacci kin hana shi saboda zalunci kin hana shi. Babu wani kunama a ɗakin nan, ni ne nan na soka miki allura wallahi. Gobe ma idan kika sake sai na yi miki wanda ya fi haka. Cikin kuka Zainab ta ce Allah ya isa, mugu azzalumi kawai macuci. Ban yafe maka ba sai Allah ya saka min. Yi min shiru ke Allah kika sani muguwa kawai, saboda ke ina ji ina gani aka hana ni zuwa gano masoyiyata, abin ƙaunata, abin alfahari na, farin ciki na. Zahraddeen kenan. Ai ni ban yarda Aisha na son ka ba tunda har ta guje ka. Duk da irin halaccin da kai mata, amma da yake butuli ce. Ita ta guje ka ta je ta auri wani, sai da ya gaji da ita ya koro ta. Tukun ta dawo gare ka, ko ba komai ai a ragowa ka same ta, amma shine har kake da bakin kiranta masoyiyarka. I dai, wai ke ma tukun na tambaye ki. Ina sauraron ka, kin san me ake kira soyayya kuwa? Ban sani ba sai kai. Shi yasa inda kin san abin da ake kira soyayya wallahi ba za ki faɗa haka ba. Oho dai a banza. Ke ce kika ga oho tun da aka yi miki auren cushe. Kai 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 kai. Kai kake lalle ma Zahraddeen, ni ce kake kira da cushe? An kira ki ɗin ko ƙarya ne? Wallahi Zainab, idan ban da darajar su Abba na babu abin da zai sa na zauna da ke. Wawiya kawai. Allah sarki rayuwa. Wallahi Zahraddeen, idan ban da darajar iyaye wallahi ni ma kaina babu abin da zan yi da kai. Saboda a cikin tsarin samarina wallahi babu wawa dolo da mara jin maganar iyayensa irin ka. Ke Zainab, wallahi idan baki iya wa bakinki ba, wallahi sai na fasa shi, wawiya kawai, banza ku caka. Wallahi shi yasa tun farko ban so aure na da ke ba. Allah sarki Zahraddeen, wallahi ba zan taɓa ganin laifinka ba. Saboda na san ba komai ke damun ka ba face daƙiƙanci da toshewar basira. Kai yau ne ka fara nadamar aure, ni kuma tun ranar da ɗaga ido na ga kai ne a matsayin mijina nake nadama. Allah sarki Aliyu masoyina. Abin ƙaunata, abin alfaharina, mai jin maganar iyayensa. Na san inda Aliyu masoyina ne ba zai min haka ba. Aliyun banza, Aliyun wofi, ke uban uban Aliyu ma, na rantse da Allah Zainab. Ko da wasa na sake jin sunan wani Aliyu a nan gidan, wallahi sai na karya ki sannan na je na ci ubansa. Shege mai neman matan mutane. Oho! Kai dai ka sani domin babu wanda zai hana ni kiran sunan rabin raina. Kafin ta ƙarasa kiran Aliyu, tsalle Zahraddeen ya yi zai kamo ta. Da sauri Zainab ta kauce, duk da haka binta ya ci gaba da yi, ganin hakan ya sa Zainab gudu. Suna zagaye ɗakin, da ƙyar ya samu ya kama ta. Sai ya danne ta sannan ya sa hannu ya matse mata baki. Jin zafin hakan ya sa Zainab kuka, da ƙyar ya sake ta haɗi da cewa wallahi ko da wasa idan na sake jin sunan banza ƙazamin nan wallahi sai na miki wanda ya fi haka. Ko da ta miƙe bata tanka shi ba, kowa ya je ya kwanciyar shi. Tun daga lokacin kowa ya kama kansa, babu ruwan wani da wani, amma a zuciyar Zahraddeen kullum ya tuna da maganar Aliyun da Zainab take faɗi sai ya ɗan ƙaramin tsaki kawai. Shi da kansa mafi yawancin lokaci idan ya ga Zainab yakan tambayi kansa me yasa yake damun kansa akan wani banza wanda bai ma san da shi ba. Menene haɗinsa da Zainab ma tukun balle har wani maganar Aliyu ya dame sa. Tsaki kawai ya haɗi da juya mata baya. Ganin yau tsawon kwana 7 kenan Zahraddeen bai zo gunta ba, ranta ya yi mummunar ɓaci. Tun safe take ɗaki, yau ko leƙowa da take yi ta shiga ɓangaren su Hajiya ba ta je ba. Kwanciya kawai ta yi tana juyi a gado. Shi ma Zahraddeen yana yawan kiranta ko chat ya rage ba kamar da ba.
Shi ma Zahraddeen ya rage kiran Aisha ne ba don komai ba, saboda idan yana daina jin muryarta, maybe sha'awarta zai ragar masa a nasa tunanin. Hakan shi ne mafi sauƙi a gare shi. Nasir ya samu sauƙi garau. Ganin sauƙin da ya samu ne ya sa shi ɗaukar Fatima zuwa sauran ƙasashen duniya hutawa. Fatima da Nasir sun yi yawo sosai. Nasir ganin ya samu sauƙi ya ce wa Fatima yana so ya dawo gida saboda yana buƙatar ganin su Khadijat da Jabir. Fatima bata musa masa ba, hakan ne ya sa suka sa ranar dawowa gida Najeriya. Amma sai sun koma Egypt Nasir ya amshi maganin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.